Ango wanda ya tara ma a wannan guri yau, Honorable Ibrahim Namadi, masu girma kwamishinoni da suke a wannan guri mai albarka, da 'yan majalisu na jiha da na tarayya, jami'ai na gwamnatin jihar Kano, da girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da shauran dukkanin manyan mutane da suke wannan guri, 'yan uwa da abokan ango da 'yan uwa na masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan lokaci ba na dogon zance ba ne, na dogon farin ciki ne, domin shi ya tara ma'ana. Yau 5 ga watan Januwari an yi ɗaurin aure na Ibrahim Namadi da amaryarsa kamar 'yan awanni da suka wuce. Wannan rana mai albarka kuma ita ce ranar haihuwar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Don haka rana ce muhimmiya mai gagarumin mahimmanci a gurinmu. Kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ango ya ce yau biki biyu zai yi. Bikin Allah ya azurta shi da samun karuwa, bikin taya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, biki ko murnar zagayowar ranar haihuwarsa, ya cika shekaru masu albarka, shekaru ɗai-ɗai, shekaru 61. Yau muna alfahari ƙwarai da gaske da wannan rana mai albarka. Mai girma gwamna, kamar yadda wasu masu jafa'i suka yi ta yawo suna ta zantuka na ƙarya na banza, an ba shi takara a 2018, suna cewa wai wani ɗan yaro aka bawa takara 2018. Yau shekara 5, in ka cire 5 daga 61, saura shekara nawa? Ha? Saura 56. Wai ɗan shekara 56 ake cewa wai wani ɗan yaro aka bawa. Shi mai faɗa wani ɗan yaro aka ba, sai ka ce kai shekarar ka nawa? Kila 56 sai ka rage, za ta yi daidai da shi. To da irin waɗannan maganganu na banza kuma aka ta yawo a ƙasar nan, an ba wani ɗan yaro, wani akawunsa ne ma, saboda ana cewa da mai girma gwamna PA. Ba ma wanda ke cewa ya taɓa yin kwamishina na works. Ba mai cewa tun da aka gina Kano ba a yi wani kwamishinan works da ya fi Abba Kabir Yusuf aiki a gwamnati. Ya ce wai wani ɗan yaro ne. Bayan sannan shi jikokinsa da yana nan ce jikokinsa tara a sannan. Amma ana cewa wani ɗan yaro. To ko yaro ko babba dai, samu ya fi iyawa. Kuma ka samu kuma ka iya, Sai mai hasada ya ce me ka samu ka iya ka huta. Allah ya ma albarka. Jama'a, wannan rana ta Juma'a ranar farin ciki ce a gurinmu ƙwarai da gaske. Yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abba Daren Dakau, insha Allah ta'ala zai cika shekara ko ya cika shekara 61. Shekaru 61 masu albarka, kuma shekaru da muke alfahari da su, shekaru da ba mu da wani yanki a cikinsu na da na sani wanda aka yi masha'a ko aka yi tambele a cikinsu. Shekaru ne nagartattun shekaru, shekarun da suka yi amfani ga al'ummar jihar Kano, suka taimaki al'ummar jihar Kano, suka taimaki zuriyarsa da iyayensa da 'yan uwansa da abokansa da abokan arziki wanda duk aka haɗu da su cikin wannan harkoki na arziki. Shekaru ne abin alfahari a gurinmu. Muna taya shi murna, muna amfani da wannan dama da wannan rana, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa basira. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa kyautayi. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa tausayi. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa hangen nesa. Muna ƙara masa addu'a Allah ya ƙara masa kuzari yadda za a yi ta aiki ba dare ba rana a jihar Kano, yadda talakan jihar Kano zai numfasa ya ce, Allah na gode da wannan baiwa da wannan ni'ima da kai mana. Ko yanzu muna masu gode wa Allah cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fidda mu kunya kuma ya sama mana abin da ya ishe mu bugun ƙirji. An kafa gwamnati yau ƙasa da shekara guda, ƙasa da shekara guda, duk sassan da suka shafi rayuwar al'umma muhimmai an taɓa su. A wannan 'yan watanni da mai girma gwamna ya yi a gwamnati a matsayin gwamnan jihar Kano, an taɓa harkar lafiya, an taɓa harkar ilimi, an taɓa maganar sufuri, an taɓa maganar kasuwanci, an taɓa tituna, an taɓa sassa daban-daban daban-daban. A cikin abubuwan da aka taɓa har da gagarumin jin kai na biyan 'yan fansho kuɗaɗensu a karon farko cikin shekara 8. A cikin ayyukan jin kai da aka yi har da biyan ma'aikatan jihar Kano albashinsu irin wanda yake shine nasu, babu sara ba sassaka, ballantana a zabtar musu kuɗaɗensu. Muna gode wa dukkan mutane da suka samu damar halartar wannan taro. Muna taya Honorable Ibrahim Namadi murna, muna masa fatan alheri da shi da amaryarsa da sauran iyalansa. Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya a wannan aure da aka yi. Allah ya sa da shi da uwar gida da 'ya'yansu da sauran zuriyarsu su ta gode wa Allah cewa gara da aka yi wannan aure. Allah ya masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya ɗayyiba saliha, Allah ya azurta su da zuriyar da za su yi alfahari da ita, al'ummar musulmi su yi alfahari da ita. Mune musu addu'a, mune musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya ƙaro shekaru masu yawa masu amfani, ninkin ba ninkin ma abin da aka yi a baya. Wannan rana da an ta yi tsammanin cewa ma ita ce ranar da za a yanke hukuncin shari'armu da ke Supreme Court, amma wasu dalilai sun sa yau ɗin ba ita ba ce. To kowace ce itan, mu da fatanmu shine Allah ya turmushe mana kowane irin azzalimi a kowane irin. Addu'a mai ita ce abinda mutanen Kano suka fito suka yi gumurzu, aka kai ruwa rana, aka fafata, suka zaɓa, suka tsaya, aka faɗa, to Allah ya tabbatar mana da shi. Da abin da zai jaza wa jihar Kano ya sabbaba mata asara da tashin hankali, Allah ka kawo mana da shi. Wannan shari'a muna kwaɗayi da fata mai ƙarfi cewa za a yi mana adalci insha Allah ta'ala. Mu ci gaba da addu'a. Allah nan da ya ba mu gwamnatin nan baya bacci. Allah nan da ya ba mu gwamnatin nan baya bulaguro. Allah nan da ya ba mu wannan gwamnatin baya mantuwa. Yana nan hayyun da'imu. Ƙawiyin basiru. Muna ci gaba da addu'a, muna tabbatar da al'umma cewa muna da kyakkyawan fata da sa ran abubuwa insha Allah ta'ala. Kile zuwa rana ya ce tuni zance ya zama tarihi insha Allah. Jama'a, kullum kiranmu shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Ita addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. Kuma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ne tarbiyya, shi ne umarnin da ya mana. Mu dage, mu kuke nan ga Ubangijinmu nema, kar mu sassauta, kar mu gaza. Yana addu'a wani lokacin har mayafinsa na faɗuwa, sahabbansa suna mayan masa. Yana roƙon Allah. Ku duba matsayinsa gurin Ubangijinsa. Tun muna yara, ko baka je makaranta ba, za ka ji almajirai suna "Annabi ɗan gatan Allah, a bamu saboda annabi ɗan gatan Allah." To ɗan gatan Allah yana roƙon Allah irin yadda malamai suke gaya mana. Kai kuma waye da ba za ka tashi kai kwatankwacin irin wannan ba? Ma'aiki kan tashi ya sallah ba ta farilla ba, ta nafila, ta fadanci, har kafarsa ta kumbura. Iyalinsa suna cewa, "Me kake nema kuma, kai da Allah ya yi ramunce ma, yi ma kaza, sanadinka ma kaza?" Ya ce, "To dukkan ma duk haka ne, to kuma na kasance mai godiya ba." Saboda haka mu dage mu riƙe addu'a ta kowace fuska, mu tsaya akan addu'a. Alkawarin Allah baya tashi. Allah ya ce mu roƙe shi, shi mai amsa roƙonmu ne. Kuma aiki ya gaya mana addu'a ta wanda aka zalunta, Allah yana gaggawan karɓanta. Wa yake kokantan haka? Wa yake kokantan haka? To mu ƙara dagewa, Allah zai ba mu nasara insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Gida gida ya zama daram da Abba.
Yanzu lokaci ya yi da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano,
Ba haka bane ba, dan Allah ku bari mana, haba da Allah.
Abdulsalam, zai yanka wannan kek.
Duk sai sun sauka.
Madadin mai girma gwamna.
Wannan waye?
Da niyyar Allah ya ba mu nasara, Allah ya bakuci albarka, Allah ya yi wa kuma ya ƙara wa rayuwa albarka ta mai girma gwamnan jihar Kano, kuma Allah ya ba mu nasara a wannan shari'a. Mai girma mataimakin gwamna ya ba da umarni cewa bayan ya yanka wannan kek, wannan kek za a ɗauke shi a kai shi gidan marayu na Nasarawa domin su taya mai girma gwamna, kuma su ma a sa musu farin ciki a cikin rayuwarsu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bisa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan masanin Kwankwasiya mai kwana aiki kwana siyasa zai yanka kek. Masha Allah, Allahu Akbar. Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya kare mutuncin ku, ya kare nan yaran ku, ya kare namu. Allah ya ƙara madugun Kwankwasiya daraja da lafiya. Allah ya ba mu nasara a wannan shari'a. Duk wanda yake so ya ga bayan mutanen Kano, Allah ka ga bayan su. Allah ka kawo arziki mai ɗorewa. Yaran
Allah yo baya ka kawo dan Allah.
'Yan mata, kamar yadda muka zo ɗaurin auren nan, masu neman miji Allah ya ba su. Zaurawa ma Allah ya aurar da su. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ɗan masanin Kwankwasiya mai kwana aiki kwana siyasa. Allahu Akbar. Alhamdulillahi. Wannan kek za a ɗauke shi ne a kai shi gidan marayu, domin mu mun yi tamu walima a nan, mun ci, mun sha, mun ci kaji, mun sha lemo. Wannan kek za a ɗauke shi a kai shi gidan marayu na Nasarawa domin neman albarkarsu da tabarakinsu, domin ko mai girma gwamna ya yi wannan birthday da su. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya karɓi wannan ibada, Allah ya karɓi wannan kyauta, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya maida mai girma muƙaddashin gwamna gida lafiya. Assalamu alaikum.
Ina yaron yake? Ina yaron yake? Kai! An kashe, an gama.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين
Alama da mun je gaban kek.
Shi ne ba?
Yaron gwamna ne yake ta ƙara mana.
Wallahi shi ne yake ta ƙara mun.
السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
A ƙara ma lafiya.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Yawwa.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamna ya ba da umarni na gaggawa cewa wannan kek an sadaukar da shi ga gidan marayu na Nasarawa. Saboda haka da zarar an tashi daga wannan taro, kan rana ta faɗi, a ɗau wannan kek a kai musu.
To, DJ, za a ƙaddamar da sabuwar waƙar Deputy Gwamna, daga nan kuma ga ƙosan waƙa ta fiye da Katsina a wannan waje. Da Allah ɗan buɗa, sabuwar waƙa ce ta Deputy Gwamna ɗan aljanna. Wanda sanata, mu je zuwa DJ.
Da kyamara.
A wannan waje mai albarka. Na gode, na gode, na gode.
Tare kake da shi ko?
Tare kake da shi? An tare kake da shi. Su biyu ne suka zo.
Wannan waye ne? Ɗan zo ƙasa mana.
Kamar mu mun ceto.
Yawwa, mu sauko ƙasa. Kizu, mu sauko ƙasa. Kizu, mu sauko ƙasa mu tsaya a gaba don Allah. A'a, mu sauko ƙasa mu tsaya.
Wannan waye?
Ya ja rufe taro a cika da sunan Fatiha domin mai girma gwamna sa wata ya tafi. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allah taimaki leader. Lafiya? Na gajiya. Lafiya, alhamdulillah.